Matar da na aura ma wani a gidansu ya zo ya faɗa mata cewar ai ta ga ya ga saurayinta faci yake yi. Kuma gaskiya ni ba ta ma taɓa nuna min wani abu tun da muke soyayya, har ga shi Allah ya kawo lokaci an yi auren, yanzu wurin wata 7 da yin auren.
Tsaya da ƙafarka.
Da farko ya sunanka kuma shekarunka nawa?
Ni dai sunana Basiru Sani, kuma zan yi shekara 27.
Na'am. To wace sana'a kake yi?
To farko dai ina yin sai da mai haka wanda ake kiran shi da black market. To da yake ina zaune a kusa da ni akwai maƙocina mai sana'a faci. Sai na tambaye shi da Allah ina son in koya aiki. Sai ya ce ba damuwa, zo mana, wannan ai ba laifi ba ne. Muna yi, muna yi, muna yi, muna yi. To dama sai da man ba nawa ba ne, ba kayana ba ne. To da aka zo aka sallame ni duka gaba ɗaya, sai na haɗa kayan facin na haɗa. Kuma ina yi ina sai da mai, ina yi ina faci, wanda ya samu kawai za a yi. Ka san yanayin kasuwa, idan ba wannan za a yi wannan.
To dama can kana da sha'awar koyon sana'ar faci ne ko kuwa?
Eh to gaskiya sakamakon na zama maƙoci da ni da mai facin shine kawai sa mutane suka ban shawara. To wannan tunda ko gashi ya maƙoci ya kamata a ce ka koya, kuma na ɗauki wannan shawarar. Kuma alhamdulillah ya bani haɗin kai, ya ci gaba da koya min har na iya. Yanzu haka.
To yanzu za ka ga waɗansu matasa yanzu in aka ce su yi sana'ar faci, wani sai ya ji kunya ko kuma ya ga kamar ƙasƙantacciyar sana'a ce. Kai ya ka ɗauke ta?
Eh to gaskiya kowa da ra'ayinsa. Domin Allah ni dai kawai ina son, ni ban yadda da in je wurin wance taimaka min ko in ce wurin wancan roƙon wani abu. Kawai ni ina son in ga ina yin abuna da kaina. Shine ban kawai sha'awa, ni ba ruwana da wai wata kunya ko wani abun nan. Kawai harkokina nake yi saboda in tsira da mutuncina, gina kaina. Shiyasa.
To a yanzu da sana'ar da kake yi ta faci, za ka iya faɗa mana irin alfanun da ka samu a dalilinta?
Eh gaskiya yana da yawa. Ko wata 7 bai yi ba da yin aure, yanzu haka ina da mata, gaskiya na yi aure. Kuma alhamdulillah da sana'a da yake dai kaga ba zan ce ga wacce nake yi ba akai akai, kowacce ina yi, da sai da mai da yin faci. Kuma gaskiya hakan na saya babur. Ina da babur na hawa wanda zan dinga fitowa kasuwa ina tafiya gida. Domin Allah.
To yanzu idan aka ce ka baiwa matasa shawara akan dogaro da kai, musamman shawara mutum ya koyi ko sana'a ta hannu ko kuma kasuwanci da ƙanƙanin jari, me za ka iya cewa?
Eh to gaskiya yana kira ga matasanmu haka, abokanaina da yayyena haka wanda suka ganin kamar wata sana'a suke ma dai raina sana'o'i gasu nan dai da yawa. Gaskiya ya kamata mutane matasa su zama masu dogaro da kai. Ko ya sana'a take, idan ka riƙe ta Allah ya taimake ka, za ka fi ƙarfin duka wasu buƙatunka ƙanana.
To kai da kai zo misali ka ce baka daɗe da yin aure ba, da ka je ya ka ji wajen bayyana mata sana'ar da kake yi ta faci?
Ni ba ma ni na faɗa mata ba gaskiya. Mun yi wannan da ita, take ce min ɗan gidansu ma ne. Matar da na aura ma wani a gidansu ya zo ya faɗa mata cewar ai ta ga ya ga saurayinta faci yake yi. Kuma gaskiya ni ba ta ma taɓa nuna min wani abu tun da muke soyayya. Har ga shi Allah ya kawo lokaci an yi auren, yanzu wurin wata 7 da yin auren. Wallahi haka muka yi magana, haka ta faɗa min bayan mun yi auren. Haka take ban labari. Ba ma ni na faɗa mata ba cewa ga sana'ata, ga sana'a, ga wanda abin da nake yi. Kawai ma ɗan gidansu ma ne ya faɗa mata.
To kai ya kake ji a karan kanka idan aka ce kana sana'ar faci?
Wallahi ni bana jin komai. Ai sai ba ni kaɗai, akwai ma abokanai na su ma suna yin wannan harkar. Yanzu haka.
Wacce?
Sana'ar faci. Ina da abokanai kusa da ni ma akwai wani maƙwabci na, shi ma matashi ne, kuma shi ma facin yake yi. Kuma shi ma alhamdulillah yana rayuwarsa.
Masha Allah.
To, yanzu idan mutum zai yi sana'ar faci, me da me yake buƙata?
To na farko dai za ka haɗa inji, kuma akwai ragowar kaya fis ɗin wanda ake dafawa, ko na dafawa za ka yi koko na ɗaya mana wannan kawai ba su da wahala, da ka je inda ake sayar da kayan faci za ka haɗa wa'annan.
Kamar jarin nawa yake buƙata?
A gaskiya a yanzu koko a har bayan lokacin da na haɗa nawa har sai yanzu?
A yanzu dai, kai da nawa ka fara?
Yauwa, ni a lokacin da fara ai lokacin gaskiya abubuwa ba su yi haka kuɗin yanzu ba. Bai fi har injin da yake ba sabo na saya ba gaskiya. Da sakan haka dai wurin wani mai gyara na saye shi ya haɗa min. Ban dai fi kashe 70,000 ba iya injin da compressor da akwai wani ƙarfe inda ake ɗora injin. Gaba ɗaya na ga ban fi kashe 70,000 ba, ko in ce dai 75 dai a lokacin amma.
Na'am. To facin me da me kake yi?
Yauwa, ina yin na kura, ina yin na babur, ina yin duka dai da sauransu ma dai duk ina yi gaskiya.
Ka yi karatu?
A gaskiya karatu na iya sakandare ne.
To baka da ra'ayi ka ce bari ka ci gaba da karatu ko kai aiki na gwamnati?
A gaskiya karatu ai ya riga ya wuce, amma na yi aure fa.
A'a, akwai wanda zaka ji ya ce yana da ra'ayi ko ya karatu ya yi aiki na gwamnati. Kai baka da irin wannan ra'ayin?
Gaskiya ni ban ma taɓa kawowa. Akwai dai wani ya taɓa cewa ya zo a family ɗin ƴan uwanmu ne haka dai, idan masu sa akwai masu son aikin soja. To amma dai magana na ce gaskiya to ai ni yanayi na ba za ko an tafi da ni ba za a ɗauke ni ba saboda ƙaramin jiki ƙaramin da waye da waye. Dan dai kawai ma ni ban ma dai kawo raina ba dama zan yi wannan harkar aikin.
To me kake fata ka zama a nan gaba?
Yauwa, to ai shi irin wannan fatan ai zan zama cewa Allah ya ƙara buɗa mana arziki, nufi na Allah ne. Sai dai fatan Allah Ubangiji ya shige mana gaba ya mana buɗi na alkhairi.
Baka da wani buri na ka zama wani abu ko kuma wani abu da kake son ka samar a nan gaba?
Eh to gaskiya wannan burika suna da yawa.
Me kake son ka zama ko ka samar a nan gaba?
To wannan amsa fa.
Hmm?
Ai yanzu burika ai ba su ma da iyaka amma. Burika gaskiya suna da yawa. Saboda babu wani ɗan adam wanda za a ce shi ba shi da wani buri. Kawai dai ma dai kawai dai mutum ya yi shiru. Saboda burukan suna da yawa ba.
To kai me kake son ka zama ko kuma baka da tunanin cewar ko ka buɗe wani kamfani, sana'ar da kake ka bunƙasa ta, ka zamanar da ita, ka faɗaɗa ta?
Ina da buƙatar wannan gaskiya.
Akwai wasu a ƙarƙashin ka waɗanda kake koyawa zuwa yanzu?
Gaskiya yanzu ni kaɗai nake.
To ka taɓa koyawa wasu a baya?
A'a, ai ban ma daɗe da farawa ba zaman ma'ana me ake cewa cin gashin kai ban ma daɗe ba gaskiya.
To kana da burin ka koyawa wasu a nan gaba?
Gaskiya ne, ina da wannan gurin wallahi. Akwai ma wani wanda ya ce zai kawo min ƙaninsa mu ci gaba da, to kuma dai shi ma har yanzu dai shi bai ƙara yi min magana ba.
Shikenan, na gode.